Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan wasan kwaikwayo, ko kuma in ce wannan labari namu mai suna Abin da Kamar Wuya, a inda za mu tashi a kashi na biyu. Shiga ta farko. Ana gobe ɗaurin auren Rahama, za a ga Rahama a tashar Kawo Kaduna, ta sauka daga mota tana faman waige-waige. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, gashi duk ta fita kamanninta. Ga ruɗewa da ta yi kasancewar bata san garin Kaduna ba sosai. Ta rasa inda za ta dosa. Rahama cikin zancen zuci ta ce, "O ni Rahama na shiga uku. Yanzu yaya zan yi in gane gidan Kawu Iliya? Na san shi kaɗai ne wanda zai iya taimaka min." Can cikin tunani sai ta tuna cewa kasuwar bacci yake. To ni yanzu yaya zan yi in je kasuwar bacci? Amma bari in tari tasi mu gani. Sai ta tsayar da tasi ta shiga zuwa kasuwar bacci. Ta sauka kasuwar bacci tana tambaya, da tambaya da tambaya ta gane gidan. Ta isa ta yi sallama. "Salamu alaikum." Sai ta ji an amsa, sai ta shiga. Amina ta tsaya a tsakar gida tana tafa hannuwa. Wa nake gani kamar Rahama? Rahama, ke da wa? In ce dai ko lafiya ko? Rahama wadda tuni ta isa ƙofar ɗaki. Wallahi ni kaɗai anti, ni ma na yi mamakin yadda na iya gane gidan. Ta shiga ɗaki tare da anti. Anti, ina wuni? Kawu na gari ne? Anti Amina ta zauna, lafiya lau, kawunki ya je masallaci sallah yanzu. Yanzu kin gan shi nan. In jin dai ko lafiya ko? Kafin ta gama magana sai suka ji sallamar kawu tare da shigowarsa. Kawu Iliya, salamu alaikum. A wa nake gani kamar Rahama? Da yammar nan kike tafe? Lafiya dai ko? Ke Amina, tashi ki kawo mata abinci mana. Rahama ta ce, kawu ina yini? Yaya gida, yaya aiki? Kawu Iliya ya ce, lafiya lau, yaya aka yi kika gane gidan? Da ganin yanayinki akwai magana, amma gara ki je ki yi sallah ki ci abinci, sai mu zo mu sake gaisawa. Bayan ta gama sai kawun ya tambaye ta abin da ya kawo ta. Rahama, ina fatan dai kowa lafiya. Yaya su Indo da sauran mutanen gidan? Rahama ta gyara zama ta ce, kowa lafiya lau kawu, kuma ba su san ma na zo nan ba. Ta gyara murya ta feɗe masa biri har wutsiya akan abin da ya kawo ta. Kawu Iliya ya yi ajiyar zuciya tare da mayar da goron numfashi. Ya ce, amma Rahama ba kyauta ba. Kika gudo kika bar iyayenki cikin tashin hankali? Kin san dai yau mahaifiyarki ba za ta rantsa ba, kuma ba za ta fita daga zargin cewa ita ta ɓoye ki ba. Amma ki kwantar da hankalinki, in dai ina raye insha Allah ba za ki auri wannan mutumin ba. Kuma zan taimaka maki don ganin kin yi karatu daidai ƙarfina. Yanzu ki je ki kwanta, gobe na sanar da mahaifanki don hankalinsu ya kwanta. Kuma za ki ci gaba da zama a nan har sai an warware wannan matsalar. Rahama cikin murna ta ce, na gode kawu, Allah ya ƙara zumunci. Amma don Allah kar ka je gobe, saboda in wannan tsohuwar ta san inda nake, ba za ta fasa ɗaurin auren nan ba. Amma in ba su ganni ba, ai ba za su ɗaura ba. Anty Amina cikin mamakin labarin Rahama ta ce, kai, wasu tsofaffi da ƙarfin hali suke, yaya za a yi iko da mutum kuma a yi iko da 'ya'yansa? Ki shiga ki watsa ruwa don ki ji daɗin barci. Rahama ta ce, to anti, kawu sai da safe. Kawu Iliya ya ce, madalla, Allah ya tashe mu lafiya. Duka duka a nan muka zo cikin ƙarshen shiga ta farko cikin kashi na biyu. Sai mun haɗu da ku a cikin shiga ta biyu kashi na biyu. Kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun ci gaban wannan labari. Mun gode.